A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yan uwa wanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko Difa Studio, ko sauran duk kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutawa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 5 na Ramadan. Kenan yau kun ga azumi har mun yi, yau in an kai an yi na biyar. Kwanci tashi kamar jiya ne aka fara azumin. To muna ma duka 'yan uwa masu bibiyar mu barka da wannan wata na Ramadan. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah ya sa mu cikin bayin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a sa aljanna. Allah ya sa mu rabauta, kuma Allah karɓi duka addu'o'inmu da za mu yi a cikin wannan wata. Kuma mu ci gaba da roƙon Allah ya sabko mana da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu duka na Afirka, saboda Afirka ƙalubale da dama iya tunkaro mu. Kenan wannan wata dama ce wadda za mu sa duka ƙasashenmu fitintunu suna fitowa. To yau ba zan yi dogon fashin baƙi ba, don in fito dai in yi sanarwa cewa fashin baƙi insha Allahu sai bayan sallah. Amma in dama ta ba da, ko da cikin wunin ne, in na samu dama na huto, in akwai wasu ɗan ababe masu muhimmanci na huto. Amma abin da ya shafi fashin baƙi hilin Afirka mu farka wanda kowane Lahadi nake kawowa, zan ɗauko hutu saboda abubuwa sun yawa ga azumi, kuma akwai kuma hallo waɗansu kafafe wanda kuma su ma ana waɗansu abubuwa, kenan gajiya nake yi da daddare, kuma ana sallah asham, in aka fito daga asham kin nan akwai ababe dai, wata ne na ibada. Kenan sai a karɓi uzuri na ƴan uwa, shi yasa na ce to zan fito dai dan ka a ji shiru a wayi gari a ce a to babu hilin Afirka mu farka yau. To Afirka mu farka, kamar da kuka sani, ko bara na ɗauko kwanje duka Ramadan, duk shekaru biyu kin wannan da nake wannan fashin baki ina ɗaukowa hutu. In an zo Ramadan ina taya hutu. Kuma Ramadan lokaci ne na ibadu, kuma yawanci program kin da daddare nake yin shi. Kenan in na yi shi da daddare ne nake tura ma Kabiru sai wallafa shi da sahi. To kun gani kenan shi yasa akwai wahala da yawa yanzu a cikin Ramadan kwa. Yanzu hakan ga kun ga maganar da nake a bige nake. To Allah ya sa mu dace. Kenan Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka da duka 'yan uwa. Kenan shine sanarwar da na fito in yi, in ce muku cewa fa a yau babu hilin Afirka mu farka. Kenan sai dai abin da ba za a rasa ba, in na samu dama, kowane lokaci na samu dama, ina iya hutuwa in ɗan yi wani ɗan tsokaci ko da na minti 10 ne ko minti 15, amma dai ba irin hilin Afirka mu farka ba na fashin baki wanda ake ɗaukan awa 1 da rabi ko a ɗauki awa 1, ko kullum dai ana yin awa 1 da rabi ko wataran ma a yi kusan awa 2. To insha Allahu sai bayan sallah kenan in dai an dawo bisa kan hilin Afirka mu farka. To don haka shi yasa na huto da a karɓi uzurina, sai dai abin da ba za a rasa ba kamar yadda na ce. To waɗannan sati dai akwai turka-turka da dama da ta taso wanda duka an yi a game da zuwa shugaban ƙasarmu na Nijar, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Algeria. Maganganu sun huto da dama musamman daga ɓangaren 'yan uwanmu na Mali. To a tuni kun ji a bisa kan hili na mu lura mu gane a jiya da Mohamed Ataka ya yi, kun ji bayani dai da Mohamed Ataka ya yi. Kuma a cikin hilin To Kaji duka a nan Mohamed Ataka ya yi bayani a game da waɗannan hilaye. Kenan kun gani ko da banna nan hilin Afirka mu farka, akwai waɗannan hilaye guda biyu ina gani na Mohamed Ataka, hilin To Kaji kuma da hilin mu lura mu gane. Amma abin da ba za a rasa ba kamar yadda na ce, ko da ba ran Lahadi ba, in Allah ya sa na samu dama, wata ran a hutu a ɗan yi fashin bakin ko da na 'yan mintuttuka ne wanda ba jiya ba kwa.
To wannan shine abin da ya faru a wannan sati. Sai maganganu da muka ji wani wannan Marco Rubio, Secretary of State na America, wanda yake magana cewa a sake dawowa Turawa su mallaki Afirka. Kuma abin da suke yi ne a yanzu, tunda yanzu daman sun haɗi a nan Congress kin America, Michael Langley, wanda yake da shine tsohon kwamanda na AFRICOM, ya ce za su ta yi su kewaye wannan Golfe de Guinée. Yanzu tuni har sun kewaye shi. Maganar da ake a lokacin nan ba su kewaye shi ba, amma a yanzu, a lokacin da ya yi maganar, ba su da military base a Ghana, ba su da sojoji a Nigeria, ba su da sojoji a Benin, ba su da sojoji a Mauritania, ba su da sojoji a Cote d'Ivoire. Lokacin da ya maganar shi Michael Langley, a inda suke da sojoji sai Morocco. Morocco tun da a nan ne commandment kin nasu yake a Morocco. To amma yanzu suna da sojoji a Cote d'Ivoire, suna da force special waɗanda suke special forces suna a Benin. Yanzu Najeriya an ce an yi deploying kin 200, guda 200. Wannan ƙarya ce suke, sun yi 200 wanda aka tura Najeriya. A takarda an rubuta 200, yanzu in ka je ka diba tana yiwa sun kai soji 1000 a Najeriya na Amurka. Tau, duk sun kewaye sun mu zobe. Ga sojoji na Faranshi, ga sojojin Amurka. To kun gani ana kewaye da mu 'yan Afirka a yanzu. Tunda akwai wani tsohon general na Faranshi wanda ake ce ma General Lecointre, ya ce za su dawo Afirka nan da shekara 10 su yi recolonizing kinta. Ni kuma na ce ba wai zancen ya ce shekara 10 ba. Ai shekara 10 kamar gani suke sun mutu ma. A cikin 'yan shekaru guda 5 ko 3 ko 2 za su yi nema su ga sun dawo Afirka, in 'yan Afirka ba su farka ba daga barci. Yanzu ba gashi ba, ba a yi ba shekara 2 da ya maganan nan, yanzu duk sun kekewaye Afirka. To kuma 'yan Afirkan suna nan suna cin junansu. Yanzu ga wannan African Union, ina amfaninta? Sai dai yawo, ina amfanin su? Duka sun koma kungiyoyi ne na nasaru. Ina amfanin sai dai yawo? Sai dai yawo ina take wanda Najeriya har matsalar tsaro ta karhin Najeriya har sai an kira Amurka su zo Najeriya? Amurka sai an kira su su zo Najeriya. Najeriya ta zama yanzu kawai wata ƙasa wadda kawai mallakin Horanshi. Horanshi da Najeriya ta yi Horanshi, ta linka Horanshi gida biyar a tattalin arziki. In ba abu na tozarta ba, hal a ce wani Horanshi tana da tasiri a Najeriya? Yanzu Horanshi duk yawanci abubuwa na haraji na Najeriya Horanshi take karɓa, kamar yadda Bolloré ya yi a Afirka a wannan ta renon tura wannan renon Horanshi. Duk 'yan Horanshi masu renon Horanshi sun san wane ne ake ce ma Bolloré. Wannan Bolloré kin duk shi ya kashe mu harkar transit a wannan ƙasar Niger da wani Benin da wani Cameroon da ina ne da Cote d'Ivoire. Wannan ɗan Faranshin wannan, to yanzu shine irin kamfanin shi ne suka koma Najeriya. Duk wani transit da za a riƙa yi na Najeriya, Horanshi yanzu za ku riƙa ba tax, haraji za ku riƙa biyan Horanshi. Ga Amurka an kawo muku yanzu, an ce malamai diya na arewa za a sa su bisa kan list ke 'yan ta'adda da sarakai na 'yan arewa. Kun gani, Biyafara ce ake zuwa ana muku a gaban idonku. Yawanci duka magabatan arewa da malamansu Tinubu ya saye su, ya ba su kuɗi, sun sai da mutuncinsu saboda kuɗi, sun sai da arewa saboda kuɗi. To wannan abin da ke faruwa Najeriya wannan ba tashi ba za su yi 'yan Najeriya. Ni na iya gwargwado na, ba ni ɓata miyo na a bisa kan 'yan Najeriya a yanzu, saboda tuni ba yanda za a yi su tashi. Kuma ƙasar wannan tasu a gaban idan ku, in ku yi ba hankali za a raba ƙasar. An ɗauki danga ne, amma na ga Solomon Dalung shi kaɗai ne bayan Allah da ya tashi ya yi wata 'yar zanga-zanga shi. To Allah ya sa ya ci gaba da yi da su Naja'atu da su Menjo Almustafa. Amma wallahi in ba ku tashi ba, kuka biya wani fatawa na wani malamai, ba a wani zanga-zanga, ba a wani mai, an ba su kuɗi sun dahi. Gashi da na gani shekaran jiya, wani gwamna ne na Sokoto ya zo iya kiran malamai suna layi layi, ana ba su 100,000 ko 20,000 ne ko 40,000, ana ba su, suna zuwa suna durƙusa suna karɓa. Malaman addini da rawani, wani ya sha gemun shi da lalle a wannan na sunna ma irin wannan an sha lalle jajjawur wannan, an zo ya durƙusa an ba shi kuɗi, gwamna ya ba shi kuɗi. Dan Allah, wani irin kaskanci ya huce wannan? Wani irin kaskanci ya huce wannan? 'Yan Najeriya malamai sun koma kwaɗai. Yanzu Ramadan ta tashi, za a fara gwamna kaza ya ba da kaza, wane ya ba da kaza, kaza kaza kaza. Tunda akwai wani ma da na gani bidiyo da aka turo mini, yan ƙungiyoyin wannan suna lissahi masallaci dubu nawa gare su, in wai an aka yi lissahi in naira na kaza kaza aka sa nawa za a samu. Shi yasa na ce muku masallatan nan sun maida su yanzu kawai waɗansu shaguna na kasuwanci. Addinin gashi nan abin tausayi a Afirka, sai faɗa na aƙida, Sai yanda za a zo a kawo mutane a ba su tsoro, a hudda musu duniya kwata-kwata da garin su, a sa musu wane ne, a ba su falalal wane ne, a ba su kawai. Haka aka bar ɗan Afirka a addinin. An wannan kinmu, an wanke mu kwakwale da sunan addini, ana mun mallaka. Waɗansu gastan sun tafi 'yan boko aƙida, bokon nasu bai musu ba amfani don su ƙirƙiro wani abu su taimaka ma ƙasarsu. Su waɗannan da sunan addini, duk inda suka tai Laraba, abin da ake basu, za a basu abin da za su yi faɗa, ba wani abu bane na addinin da zai taimaka su gyara siyasar su a addinance, su taimaka ma al'ummar su da Qur'anin da waye. An bar su da faɗa da gaba, wancan ɗan wuta ne, wancan ɗan bid'a ne, wancan ɗan wane ne, haka aka bar su. Yanzu Ramadan ya zo, kowa shi ma iya kokowa sama mumbarin shiga abin da zai samu kafin Ramadan ya ƙare. An mai da kawai yanzu addini wani abin sana'a. Kai, wannan shine min alamatu sa'atul kubra, manya manyan alamomin tashin kiyama ne wa'annan. Haka Allah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yace duniya in ta zo ƙarshe, duk na Allah malaman za a zare su ne, za a bar duniya da malamai waɗanda suke irin su Malam ɗan Ba'ura. Eh, irin su ne yanzu, duk irin waɗannan malaman irin su Malam ɗan Ba'ura ne. Eh, waɗanda kawai duniya ce. In ba haka ba, a ce ƙasa da malamai irin Najeriya, irin alfasadikin da ake fil ardi ma a ko ina Afirka yanzu, ba inda ta kai Najeriya malamai, amma babu inda ta kai Najeriya corruption, babu inda ta kai Najeriya cin rashawa, babu inda aka kai ana kashe ɗan adam kamar Najeriya. To ina malaman suke? In ana wa'azin tsakani da Allah, al'ummar wa'azin iya shiga su, ya za a ya samu al'umma ta lalace haka? Ha, to Allah ya ce ku diba kanku. Duk abin da zaka je ka rika gaya ma Allah, Allah ya san zukatan mutane. Allah ka kama Najeriya mahuta. To wannan shine, Najeriya akwai aiki a gaban mu, wallahi sun matallahi. Tinubu kuma wannan tazarce kuna zama zai yi shi. Eh, baɗi ne ai za a yi election Najeriya. Ha, 2027. Ha, to 27 kin nan ma zai tazarce ne, zai karo na biyu kai. Zai huce saboda Macron iya nan, Amurka suna nan, duk hanyar da za su yi sai Tinubu ya ci. In ko da kashe 'yan Najeriya za su yi, sun kashe su. Ba sun kaso soja ba, soja nan da suka kawo za su ba Tinubu kariya. Zancen ayi wani juyin mulki da wani waye, a'a, ina. Tunda da suka kawo waɗannan sojojin su suka ajiye, Tinubu ne ya saida musu ƙasar, za su saci abin da za su sata ko su raba Najeriya. A gaban idon ku zai faru wannan. Allah kiyaye. Kal Allah sa abin da nake faɗi ya faru gare ku, amma hanyar da kuke bi ne. Hanyar da 'yan Najeriya kuna barci, ba ku san ba me yake faruwa ma a duniya. Babu wani masana da zaka gani sun fito sun damu ba. Malamai a maida su wani bangare can daban. Su wannan in Tinubu ya ba su kuɗi shikenan, Najeriya da aje a saida ta. Sai kun nemi radda za ku je ku nemi mumbarin ma inda za ku zo ku yi wa'azin, ba na ƙasa ba, ko na cikin gidanku ba za ku iya bai. To Allah sa mu dace. Don haka wannan abin da ya shahi 'yan Najeriya kenan. Eh, to sai wannan magana ta cece kuce da aka taso na Mali a game da a dan menene Niger za ta je ta yi alaka da Algeria. Wai ko alakar Niger da Algeria ya kamata a maido shi ta ga hannun Confederation da sauransu. Kamar yadda na ce, mutanen mu da yawa yanzu ba san me ake ce ma confederation ba, me ake ce ma federation. Federation ita ce wadda in an ce federation kamar Najeriya. Najeriya ai state state ne. A lokacin nan Najeriya region ne, three region ne. Akwai arewa, akwai yamma, akwai gabas. In aka ce arewa, su ne bangare na musulmi. In aka ce tunda ita ma yamma akwai musulmi, tunda a cikin Yarba akwai musulmi, akwai Kirista. In aka ce kudu, can kuma wajen Kirista. Kamar to a lokacin nan shine aka yi yamma da arewa da kudu. In ka kama kamar arewa, shine aka yi premier kinmu na arewa na farko shine Sardauna. In ya so premier shi kuma na wancan bangare na yamma Akintola, ina gani ko Awolowo. To sai wancan kuma hallo premier na gabas can wajen su Ojukwu. Kenan premier da haka aka yi uku. Kenan arewa tana da premier, gabas tana da wannan gashi da suna, kudu tana da premier wajen Ibo, yamma wajen Yarbawa tana da premier. To don haka wannan da three region ne Najeriya. Daga baya da aka gama Najeriya ta zama guda, sai aka maida ta da kamar confederation ce. Daga baya sai aka maida ta federation. Kenan ta zama federal government, sai ta koma federal government. Kenan ta zama yanzu duka waɗannan three region kin suka koma aka kwatsa su suka zama guri guda. Amma a lokacin nan kowa iya cin incin kanshi ne. Ojukwu daga can iya cin incin kanshi kamar, amma region region ne. Daga baya aka ce to a zo aka gama, sai aka maida aka yi federation, aka koma kenan gaba ɗaya aka gama su. Daga baya aka yi state state states. A lokacin Yakubu Gowon ya ƙara, ina gani 13 state ne ko 12 states, kuma da wanga ya zo Murtala ya ɗan ƙara, har dai aka zo aka kai yanzu inda ake a Najeriya. To, don haka mu yanzu a cikin abin da muke AES, wannan AES Confederation ake. Kowace ƙasa tana da gashi da suna sovereignty kinta. Each of these three states are sovereign. Kowanne daga cikinsu suna cin incin kansu. Kenan babu wani wanda zai ce a dan me zaka kai alaka da wani ko kaza, a babu shi. Abin da yake aka yi centre kin ita wannan alliance kin shine gashi da suna defense, security, kuma da abin da ya shahi gashi da suna economy, shine development, kuma sai wancan wannan diplomasiya. To waɗannan ababe guda uku, diplomasiya kin ma a ciki bai kamata ba a ce an sa diplomasi ta gaza baiwa in ba federation ba ne ku yi diplomasi guda. Ya kamata a ce in kuna federation za ku maida ta diplomasi guda, amma in aka ce a confederation a yi diplomasi guda, to nan ne za a samu matsala, saboda bai yiwuwa wancan ya yi diplomasi irin ta wancan, bai yiwuwa. Sai kun zama federation, a lokacin nan ne vous parlez d'une seule voix. To yanzu haka ne ake so a yi, shine kamar yanzu 'yan Mali ya fara kawo matsala, dan mi Niger za ta yi ta alaka da Algeria, alhalin Mali ta tafi tana alaka da ita da Morocco, suna alaka ta sojoji ma tare da Morocco. Amma mu 'yan Niger ba wanda ya taɓa zawa ce dan mi Mali za ta yi alaka da Mauritania ko dan mi za ta yi alaka da Senegal. Tana alaka da Senegal dan ta samu da wannan teku. Mu ma muna alaka da Algeria saboda Benin in tarihi mu yau muna da matsala da Benin, inda da Algeria muna da hanyar da za mu bi ta ruwa. Akwai gashi da suna wannan gashi da suna Mediterranean Sea. To akwai Mer Mediterranean, daga nan duka muna iya samun wani port. To wannan shine abin da yasa wannan kuma tsohuwar alaka ce da Niger da Algeria bisa kan wannan gazoduc trans-Saharan kin nan. To gazoduc trans-Saharan kin nan, 'yan Morocco su kuma suna amfani da 'yan Mali dan kal wannan shi gazoduc kin trans-Saharan yayi. Shi kuma trans-Saharan kin wannan tuni an jima da ake yin shi. Pipeline kin Algeria wajen ta kai 70% da aka kare, wajen Nigeria ya kai 70% sun kare. Niger ne ba a yi ba wajen su, su ma yanzu wajen su Algeria ce za ta zo ta kama a samu a kare na Niger kin. Shi yasa shugaban kasa Algeria ya ce bayan Ramadan da kwana 10 suna so da gaggawa wannan Trans-Saharan pipeline kin maza maza a fara aiki. To 'yan Mali suka ce a'a, dole sai an dakata, in ba wai Algeria da Mali ba sun shirya ba za a yi wannan gazoduc kin ba. Haka 'yan fashin bakin Mali suke faɗi da waɗansu waɗanda suke 'yan Pan-Africanist ne da sauransu. A bai yiwuwa in tun da Niger in ta ce kaza, wannan duka projet kin morne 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 suka yi ta faɗi. Kamar dai su ne 'yan Niger kin, 'ya'yan Niger kin. Tunda wannan abubuwan da suke faɗa kenan. To amma tuni Muhammad Ataka kun ga a cikin hilin mu lura mu gane ko a yau yayi magana a hilin to kaji ya magana kenan, ba sai na dawo ba. Kamar yadda nace muku yau ban na tsaya mu ɓata lokaci da yawa. A buge nake, na gaji saboda azumi. To amma federation da confederation ba ɗaya ba ne, kowa iya cin gashin kanshi a bisa kan harkar diplomasi. Kowace ƙasa tana iya ta je ta diplomasi kinta a fara, amma abin da ya shafi tsaro shine a nan duk wanda za a je a cuta ma, ba wata ƙasa wadda za ta yarda a je a cuta ma. Nijar ba za ta taɓa yarda a cuta ma Mali, ba za ta taɓa yarda a cuta ma Burkina. In hal sun kai suna zargin Nijar kenan akwai rashin wani confiance ma a cikin tafiyar da ake yi. Wannan abu kale taso. Saboda fitina ne a fara kawo waɗannan maganganu, dan mi Nijar za ta yi kaza, dan mi Nijar za ta yi kaza, alhalin Nijar ban taɓa ba gani wani ɗan Nijar ya huto ya shiga cikin katsalandan cikin wannan abin da yake faruwa Burkina ko Mali. In ina Ibrahim Traore ya je ko ina Assimi Goita ya je, ba za ka ji ɗan Nijar ya huto ya ce dan mi Assimi Goita zai tafi Gine ya je ya iske Doumbouya, Doumbouya ko ai gashi gashi kaza kaza ne. Dan mi Ibrahim Traore zai tafi Ghana, dan mi zai tafi kaza kaza. Wannan duka kamar haka ne. To wannan ya kamata a riƙa éviter kin wannan abun, saboda kai ya kai gurin inda in wancan ƙasar suna gama wancan ƙasar, to ina za ta yi? Ana cewa za ta yi ai federation, haka za a je da wuri a ce a je ai federation, abu duk komi. Dole confederation kin ma sai an tsaya an fahimtar da mutane me confederation. Ta ɗauki tsawon wani shekaru an ga komi, kowace ƙasa ta developan kanta, a lokacin da za a fara zancen idée kin federation. Saboda na ji wa'insu pan africanist suna a aje federation tin yanzu. African har yanzu kwakwalen ba su kai ba wannan gurin, wallahi ba su kai ba gurin, saboda wannan abun na esclavage da wannan colonization da aka mumu, kowa iya so a ce nashi ne. Yanzu daga an fara in aka je mutane ba su gane ba, to abin za a samu matsala. Dole sai an yi education 'yan ƙasar, kowace daga cikin ƙasar sai ta yi aiki, magabatan sun tashi sun yi aiki, An kwatanta ma mutane gashi miye confédération. Confédération daban take da fédération. Yanzu ƙasashen wayannan ga alaƙar da muke da mu da su bisa kan fannin kaza, bisa kan fannin kaza. Kafin lokaci iya zuwa, insha Allah, in an gyaggyara ayyuka, kowanne ya yi développer de son côté, kowa je développer de son côté, a yi aiki bisa kan économie, bisa kan kaza, bisa kan éducation, bisa kan kaza. Daga baya in an ga rythme kin ya tafi tare, in so sai a fara zancen idée kin harkar fédération. In confédération shekaru 5, shekaru 10 za ta ɗauka ta yi réussir da kyau, daga baya sai a je fédération. Amma haka kicibis shekara 2, 3 na yanzu ana jin zahin abin a révolution kin ne, in aka je aka fara samun wani abu kuma ina za ta yi? Wannan ya gaya ma wannan magana nan, Africain na san kwakwalensu ne. To Allah sa mu dace. Don haka Niger tana da incin da za ta je ta yi alaƙa ta diplomasi ko ta ci gaban tattalin arzikinta da kowace ƙasa. Wannan confédération bai hana wannan ba. Don haka kenan wata ƙasa ta confédération bai dace ba ta huto ta riƙa nuna cewa ba ta yarda ba wata ƙasa ta yi wani abu, ko kuma a wannan harkar gazoduc wai a maida ta ƙarƙashin confédération. Gazoduc nan kamun ai confédération kin AES kenan fa. Tun wajen gazoduc ya yi shekara 50. Wannan projet kin nan na Trans-Saharan Pipeline ya kai kusan shekara 50. Tun kusan independence, tun zamanin Diori aka fara maganar ta wannan gazoduc kin wannan Nigeria, Niger, Algeria. Tun zamanin Diori, zamanin su Gowon aka yi wannan zancen. To amma wa'ansu a kwanan nan ne ma suka fara jin zancen gazoduc, gazoduc, gazoduc. Zancen idée kin sai da aka zo a wannan gashi da suna 2001 da 2002, zamanin Tandja, aka fara rubuta takardu, aka ce to ya kamata yanzu aikin nan a fara zana a ga yadda za a yi shi. Har ya zo ya évoluer, har ya zo yau. Tsohon project ne wannan, ba yau ba ne. Mutane diya san da wannan. Kuma Mali da ita da Maroc suna alaka. Niger ba taɓa yin magana. Har an tahi so biyu gurin Maroc dan aje a samu accès à l'océan Atlantique. Ko da yake ni wannan daman wannan abu ne wanda ban ga ba ma wannan kin shi ba kwa. Ba yanda za a yi ma wannan, a yaushe ne za a je a samu accès à l'océan Atlantique? Ha? To amma da yake haka su 'yan Mali suke so aka tahi. Ban yi ba magana. Mais amma ni wannan abun da suka tahi wannan Maroc har so biyu, vraiment na san wani abu ne kawai wanda za a iya ɓata lokaci ne a saman shi kwa. Personnellement na san wannan c'est pas une logique na Dakhla kin nan da wani mi Maroc duka nema ne suke coûte que coûte de mettre les bâtons dans les roues dan wannan projet kin na gazoduc algérien yayi échoué. Suke ta lobby au niveau du Nigeria et du Mali. Yanzu suke utiliser kin Mali dan su échoué kin wannan projet kin. Shi kuma wannan projet kin Algeria da ce maza a yi anticipation shi parce que Européen yanzu suna cikin crise. Akwai Italy tana cikin wannan projet kin, akwai Spain, wannan gazoduc kin suna da ɗan abubuwan da suke so su kawo na taimako saboda a taimaka musu. Kuma daga ya ƙare wannan, da Nigeria da Algeria da Niger za su samu wani ɗan poids géopolitique. Turawa ba su iya musu wani abu. In Turawa suka ce za su wani abu, kawai on ferme les vannes duka, sai mu rihe gashi da suna wannan, gashi da suna robinet kin kwa. Duka ko ina sai a rihe le robinet kawai, daga Nigeria ko daga Niger kawai, Niger ma kawai sai a rihe. Sai a rihe famfon kawai, shikenan. Donc kenan wannan c'est un méga projet et c'est un projet du siècle, du jamais vu en Afrique, du jamais vu. Wannan gazoduc transsaharienne kin nan, abin da 'yan Afirka ba su taɓa bayi ne in aka yi shi, Nigeria, Niger, Algeria, to wannan zai ba mu dama wanda Turawa ma a yanzu in suka ce za su mu wani abu, wannan gas kin da muke ba su, za mu iya ce musu to in kuka matsa mu kaza, mu kuma za mu rihe wannan famfon. Tun daga Nigeria Warri a liƙe shi, ko kuma an taɓa Niger, daga Niger ita ma famfon nata ta liƙe, bai zuwa Algeria. Kenan muna da wani un poids géopolitique. Donc voilà, wannan Dakhla bai yiwuwa parce que miye Dakhla in kuka ɗauka Sahara Occidental, ita c'est pas un gatar suna autonome. Eh mana, c'est pas un pays autonome har yanzu, elle est sous mandat ita Sahara Occidental kinnan. To kenan ya za a yi aje daga nan sai an bi Sahara Occidental, a nan ne za a zo Dakhla kinnan. Dakhla kin Sahara Occidental ne. To amma a lokacin da wannan gashi da suna les ministres na affaires étrangères suka ta yi, ni na san wannan abu idée kin babu inda zai ta yi kwa, parce que c'est pas logique wanda mu a nan wannan pour avoir accès à l'océan ko kuma à la mer, Algérie ko Benin mu su ne wannan kin. Ita ma kanta Mali kin Algérie ita ce wannan kinta ko logique kinta. Mais amma da yake an shiga cikin hostilité kuma an ƙi bin hanya na siyasa a je a shayo kan abin, to a yaushe za a je a shirya su? Su bisu dibin a je a shirya sun yahi a'a. Donc voilà, dan mi Niger za su je ta yi alaka da Algeria ko kuma gazoduc kin a maido shi kalkashin wai AES?
Kuma har akwai 'yan fashin bakin Mali suna nuna ai hari da aka kai ma a aéroport wai har da hannun Algeria. Kaga wani abu ne kuma duka na neman fitina. Hannun Algeria ne a ciki, ko kuma gas kin namu in mun huddo wai ai kenan mun ma Rasha aibi, kenan muna concurrence ne da gas Russe da wani wane ne wane ne, maganganu dai irin hakan ga. Kenan bai kamata ba ana cikin confederation irin maganganun wa'annan wa'ansu 'yan influencer na wancan ɓangaren suna faɗin wannan abubuwa. Tahiya shugaban ƙasar mu ne ya yi tahiya, shikenan kawai ku mishi souhaiter kin bonne chance, kuma ku sa a kanku kyakkyawan zato, Allah ya sa wannan tahiya dai a kawo a sasanta tsakanin mu da mu da Algeria. A ba su hatan wannan, sai dai kawai wani fashin bakin a bai kamata ba kwata kwata a yi tahiya da Algeria, amma Maroc ta sa su suna tahiya da Maroc. To donc voilà, na Maroc babu yanda za a yi ma daga waɗannan ƙasashen a ce su ta yi Ocean Atlantic, a shekara nawa zai ɗauka? Ça va prendre combien d'années? To ni da na san wannan ba sai neman fa abin ne kwa mai, amma da yake tahiya ce ake ta cikin confederation, an je an shawarta an ce a tahi can, to shikenan. Mai ni na san wannan daman kawai projet ne wanda babu inda zai tahi. Wani wannan na Dakhla kin nan, Maroc tana yin shi ne don ta sa wannan na Algeria kin nan yayi échoué, saboda Maroc da su da Algeria kun san kamar kare da musa suke, akwai gaba sosai tsakaninsu. Kuma a nan su 'yan fashin bakin na Mali da suke cewa ai wai Algeria da ita da Faranshi ne, a'a, Faranshi aminiyar Morocco ce. Algeria suna da takun saka ko gobe da ita da Faranshi. Amma in kana nema a Afirka wace ce yaron Faranshi? Morocco, saboda ita Faranshi ita ta ba Morocco Sahara Occidental da ita da Amurka. Morocco ita ce Amurka, aliyakin Amurka, ita ce kuma aliyakin Faranshi, ita ce aliyakin Isra'ila a Afirka. Kuma a han Mali kin ma, arewacin Mali akwai wani guri da ake ce ma Tessalit, ita Faranshi ta ce nata ne, wannan Morocco ta ce gurinta ne, saboda Almoravid sun taɓa yin yaƙi a nan da Zabar ma sun yaƙi. To suka ce wannan gurin su ne. Za a wayi gari su ce ma Morocco Mali kin mata mu ci. Ƴan Morocco suna cewa arewacin Mali nasu ne. Amma Algeria a tarihin ta ba taɓa zuwa ta mamaye wata ƙasa. A tarihin Algeria duk ƙasashe masu neman independence na baƙaƙe Algeria ta je ta kama musu, yanda suka kama mata, yanda Mali ta kama mata. To kenan bai kamata ba a ce yau Mali quelque soit abin da za samu da ita da Algeria ta koma tare da Maroc. Wannan ƙwallo ma bata ɗaukan shi. To amma Morocco, sojojin Mali a Morocco ake zuwa yanzu, a can suke ake ba su formation, a can ake musu training. Ba su wancan satin ma suna Morocco. To amma mu 'yan Nijar ba mu taɓa bace abu kaza kaza kaza. To amma yanzu wannan tahiya ta shugaban ƙasa sun kai suna harshen damo, magana da shugaban ƙasa ya faɗi sai a juya ta a ce ai ga abin da ya ce, ai ga abin da ya ce. To wannan shine, donc voilà. To Allah sa mu dace. Dan haka zan dakata kenan, mu tashi. Wannan Turawa Marco Rubio ya ce sai an zo an mallaki 'yan Afirka. Ina gaya muku, Secretary of State wani ɓaro nan a nan Amurka, wani shi ma wanda daga Cuba yake, iyayen shi gashi da suna immigrant ne suka zo nan ga. To dama wannan sai 'yan zele Marco Rubio nan. To shi ne yake cewa za su je su ƙara, ya kamata iya encourage kin 'yan les pays européens su je su mallaki Afirka su koma, kuma suna nan suna komawa. Kenan dole sai mun tashi da kanmu 'yan Afirka, wallahi sai mun tashi. Najeriya yanzu gashi nan tuni su wannan mallakar har an fara musu ita da Faranshi da Amurka. 'Yan Najeriya ku tuni yanzu a cikin mulkin mallaka an fara muku shikenan, an sa muku danga. Wallahi in ba ku gaba da wuri, Allah wallahi in ba ku gaba, ƙasar ku kuna shirin rasa ta. Wannan abin da Dalaman Salu ne shine abin kirki. Sauran 'yan gwagwarmaya suna ja'ata abin da suke shine zai hudda Najeriya. Amma ku zamana ku yi ta barci, ku biya wannan malamin naku suna ba ku fatawa babu zanga-zanga a addinin Musulunci, ba a zanga-zanga ko a ina, babu aya babu hadisi. Wannan duka yaran Tinubu ne yawancinsu, duk 'yan ƙungiyoyin malaman da naku yaran Tinubu ne, duk 'yan siyasa ne. To Allah ya sa ku gane. To zan dakata daga nan kamar yadda na ce kenan, wannan shine insha Allahu sai dai bayan sallah a bisa kan abin da ya shafi fashin baki dai na hilin Afirka mu farka. Kenan da mu da Afirka mu farka yanzu kenan sai bayan sallah insha Allah. To 'yan Afirka wallahi mu farka daga barci. Yanzu wannan wata ne na Ramadan ko, to a ci gaba da addu'a Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashen namu. Wannan ƙasashen ma namu na Afirka wallahi nasarin nan sun rantse sun dawo sun mallake mu. In ba mu tashi ba muka yi tsayin daka, to Allah kiyaye. Wannan shine. To mu yi ta addu'a, mu yi ta sa shugabannin mu addu'a a cikin wannan gashi da suna wata na Ramadan, lokacin da ake kiyamar leli, mu roki Allah ka mu sauƙi, musamman ƙasar Najeriya inda ake kashe mutane, inda ake cinikin mutane kamar dabbobi. Ƙasa ce wadda ta koma babu gwamnati, kamar babu gwamnati.
Anarchy ce ake a Najeriya. Kai Allah, kai Nijar, gashi kwanaki kwanaki wannan kuna ga irin hare-haren da aka yi ta kamu. Yanzu ga nan dan gidan Idrisa Debi, alaƙa shi da shi da wannan Macron kin kenan. Yanzu ko Chadi yanzu ta koma ɓangaren Chadin, wannan ya koma mu wani abin menace. Dole sai mun tashi mun yi tsaye. Sojoji dai ana na ana ta ɗauka a Nijar, a ci gaba da ɗaukan sojoji. Wallahi sun matallahi muna cikin ƙalubale iri-iri. Malamai, ku ci gaba da addu'a. Bayan Allah, ku ci gaba da addu'a. 'Yan Nijar da 'yan Najeriya, wallahi mu sa ƙasashen nan namu addu'a. Allah, mu sa su addu'a, mu sa su addu'a. Iyaye mata, yara, in kun je buɗe baki ku ce Allah ka kare ƙasashen wannan namu, dan duk abin da ya shahi Nijar ya shahi Nijeriya, duk abin da ya shahi Nijeriya ya shahi Nijar. Gida guda ne, ba ni raba maka Nijar da Najeriya. Duk lokacin da nake magana, a kwakwalwata babu wani waccan ƙasar wannan ƙasar. Shi yasa kuke ga wata rai na iya ɓaca ina magana a game da Najeriya, saboda na san ƙasa ta ce. To Allah shirye mu. Don haka kenan, Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Kuma mu ma ku yi ta samu addu'a, Allah ya ƙara mu ƙoshin lafiya da za mu ci gaba da janyo hankalin ɗan uwa, za mu ci gaba kuma halo da wannan jihadi da muke yi na taimaka ma al'ummar mu. To Allah sa mu dace. Don haka Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Malam Kabiru da kai da Malam Habibu Isaka, duka ina muku Ramadan Karim. Allah saka muku da alkhairi a game da ƙoƙarin da kuke yi duk tsawon lokacin waɗannan ababen da muke. Kuna ƙoƙari kuma kuna cikin azumi, kuna cikin aikace aikace, amma sai kun zo kun yi wannan abin. To Allah saka muku da alkhairi. Don haka ƴan uwa duk masu bibiya ta, Allah saka muku da alkhairi. Duk addu'o'in da kuke mumu da mu da irin su Muhammad Ataka, Allah saka muku da alkhairi. Mu ma muna muku addu'a fiye da haka nan. Allah karɓi wannan azumi da za mu yi. Allah sa da mu da alkhairan da ke cikin wannan wata na azumi. Allah sa mu rabauta, Allah sa mu cikin waɗanda za a yanta daga wuta a sa aljanna. Amin. To aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kenan sai bayan sallah in mun gamu a bisa kan hilin Afirka Mafarka. Assalamu alaikum.